Lucas Kwabla na wannan sauri ne saboda yana cike da damuwa dangane da abin da ke faruwa a kusa da gidansa da ke kusa da teku. Tsaffin gidaje da dama sun lalace, har ruwa ma dai ya fara mamaye su. Ana tababa dangane da lokacin da gidajen za su nutse kwata-kwata a cikin ruwa.
Duk lokacin da ruwa ya fara tumbatsa muna fuskantar matsaloli da dama a nan. Gwamnati ta gina katangar kariya don magance matsalar, amma kamin wannan mataki mun rasa gidaje da dama. Amma gwamnati ta gina mana sabbin gidajen. Amma mun damu dangane da yadda jama'a ke ci gaba da fama da zaizayewar bakin teku.
Wani abin da ke ciwa al'umma tuwo a ƙwarya a yanzu shine ƙarancin kifi, duk da cewa wasu sun dogara akan wannan sana'a wajen samun kuɗin shiga. Yanzu haka ma dai kuɗin da ake samu daga sana'ar ya ragu da kashi 50 cikin 100 bisa kuma dalilai na zaizayewar bakin teku.
Sɛnea ɛpo ɛrefa asase wɔ mpoano no, Ghana ha abɛyɛ ade bi a abɛyɛ adesoa kɛseɛ paa.
Da farko, an rage yawan kariya daga kogin Delta sakamakon gina dam da aka yi, lamarin da ke zama matsala. Na biyu, ƙaruwar kwasar yashin bakin teku don gini na ta'azzara matsalar.
Na erosion ɛrekɔ so wɔ mpoano nyinaa.
Abu na uku kuma shine sauyin yanayi.
Na yɛhwɛ the eastern part of Ghana a ɛwɔ Volta Delta Keta area hɔ no, yɛhu sɛ ɛpo no refa asase.
Bincike sun nunar da cewa kimanin milimita 3 na ruwa na ƙaruwa a shekara, kuma ana tsammanin cewa zai ƙaru. Waɗannan ne ke haifar da ambaliya a wuraren da ke cikin hatsari.
Na sɛnea ɛpo no fa asase no de ɔyaw ne nneɛma bebree aba.
A yankin Keta da ke gabas kuwa, ana ƙoƙarin magance zaizayewar bakin teku ta hanyar amfani da gandun daji, kuma tuni aka fara samun nasara.
These mangroves, if you find them in these coastal areas, are a good source of coastal protection because the roots are very firm in the ground.
Wannan gandun dajin idan aka same su a yankunan bakin teku suna zama ginshiƙin kariya saboda jijiyoyinsu na dashi a ƙarƙashin ƙasa.
They catch a lot of debris, they catch a lot of sand, and therefore it protects the areas from erosion.
Suna tsare abubuwa da dama ciki har da yashi, saboda haka yana ƙarewa daga zaizaya. Sannan ana samun wasu nau'in tsirrai da dabbobi da ke da nasaba da wannan dajin.
We can also find a lot of other species of plants and animals that are associated with the mangrove.
Ana amfani da wasu a matsayin abinci, yayin da wasu kuma ake sayar da su.
Some serve as food, some could be used for commercial.
Ragowar kayan abincin na amfanan mazauna ƙauyuka waɗanda suka dogara akan kamun kifi, kuma yanzu haka akwai fatan samun nasarar yaƙar gurgusowar hamada idan yanayi ya inganta.